Gwamnatin jihar Jigawa daman ƙarƙashin Malam Umar Namadi ɗan Motsi tana neman irin wannan zikakuran mutanen masu taimaka al'umma domin rage mata irin nauye-nauyen da yake kanta.
Alhaji Rabi'u mutum ne mai yi, yana taimakawa 'yan uwa da mutane da sauransu. Ya kamata mutane su iya gane cewa dukkanin wannan zuciya ce ta fatan yayi. Muna son mutane su koya daga gare shi, su zamanto su ma suna iya yi.
Irin karrama shi da aka yi wannan kamar zaburarwa ce a gare su domin su ma su ɗauki irin wannan halayya ta wannan bawan Allah.
Mun san ba mu muka sa su faɗa ba, mala'iku ne Allah ya sa su suka faɗa a sama, suka sa mutanen ƙasa kuma suke faɗa da izinin Ubangiji. Muna roƙon Allah a ranar tashin alƙiyama a yi mana karama irin wannan, a shigar da mu aljanna.
Amin mai gida, amin ka yarda, Allah ya yarda maka, ga ka ga wani ilimin, amma Alhaji Rabi'u ɗan Sitta.
Sunana Sale Ahmed Doko, ne shugaban wannan kwale-kwalen taro da aka na karrama Alhaji Rabiu Mutari Garki, General Manager na TCN, saboda abubuwa na alkhairi da yawa garinmu. A ƙungiya yara ne suka zo suka fara cewa dole sai an karrama shi saboda ya yi mana abubuwa da yawa, yana taimakawa mutane a ɗaiɗaikunsu. Ya kuma zo wutar mu ta lalace tsawon lokaci, muka yi ta fafutuka, mun rubuta takardu gurare daban-daban. Allah cikin ikonsa ba mu samu wannan, sai an yi kamar za a yi, sai kaga Allah bai sa abin ya yiwu ba. Amma da muka je muka same shi lokaci ɗaya, ya sa aka kawo mana kaya, aka gyara mana wutar da ta shekara 4 a lalace. Sannan ana cikin gyaran ma da aka yi wani estimate wanda yake dan bai kai yadda ya kamata ba, kaya ya ƙare, wanda ya zo ya sake ba mu wasu kayan, aka ƙarasa wannan aikin. Bayan an yi wannan, ya zo ya taimaka wa waɗansu marasa lafiya wanda babu yadda za su, an rasa yaya za a yi. Kawai daga aka faɗa masa, ya zo ya biya duka, ya settling ɗin duka bill ɗin da aka yi. Saboda haka bayan wannan sai ya zo ɗauki yaranmu a TCN aiki yanzu su kusan 10. Saboda haka wannan muka ga cewa bai kamata a ce a bar wannan abun ya tafi haka ba, sai mun kira mutumin nan mun karrama shi. Ba abin da za mu iya bashi, sai dai mu zo mu kira shi a cikin taro, mu nuna wa jama'a cewa ga abin da ya mana. Duk da lokacin da muka kiransa ma muka ce masa za mu karrama shi, bawan Allah ne sai ya ce a'a, mu je mu masa addu'a kawai. To muka ce addu'a ma muna yi, amma duk da haka za mu zo mu sake yin wani abu wanda za mu nuna wa duniya abin da muke so shine duk abin da wannan shi yayi, wani ma ya kwaikwaya. Sannan kuma mun bashi misali da cewa Allah ma subhanahu wataala da ya halicce mu ya ce idan muka gode masa zai ƙara mana, zai ƙara mana. Saboda haka muka ga cewa shi ma mu gode masa, ko mun san zai ƙara mana ma ko ba sai mun gode masa ba. To amma muka gode masa, muka kuma kirawo mutane domin waɗansu kwaikwayi wannan abin da alkhairi da yake. Muna fata Allah Ubangiji kamar yadda ya mana, Allah Ubangiji ma ya masa sakayya da gidan aljanna.
Me sako ka na ƙarshe musamman ga ɗimbin al'umma da suka halarci wannan waje?
Don dubban al'umma da suka zo nan, waɗanda muka sani da waɗanda muka sani, muna musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kai kowa gidansa lafiya. Wannan abubuwa da aka yi, wasu basu kawai ji suka yi a social media da sauransu suka zo, to wannan ya nuna mutuntaka. To Allah Ubangiji, yanda kowa ya zo gurin nan lafiya, muka yi taro lafiya, Allah Ubangiji ya kai kowa gidansa lafiya. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi.
Sunana Mudassir Musa Garki, ni da ciyaman na ƙaramar hukumar Garki.
To ranka ya daɗe, ga shi wannan bawan Allah da aka karramawa ɗan ƙaramar hukumar na ɗan farin ciki kake da shi musamman da
To alhamdulillah, ni Alhaji Rabi'u yaya ne a wajena. Duk abin da zan faɗi cewa za a yi son zuciya ce, kuma ba son zuciya ne ba. Ni yaya ne gare ni, don haka na fi kowa sanin waye Alhaji Rabi'u. Tunda shi a hannunsa muka tashi, a hannunsa muka san rayuwa, ya mana abubuwa daban-daban. Yau rana ce da ba za mu taɓa manta ta a ƙaramar hukumar Garki ba. Ya kawo wani abubuwan abun alkhairi daban-daban, sai dai wani fatan Ubangiji Allah ba shi ƙarfin gwiwa da jajircewa na ci gaba da wannan abun alkhairi da yake yi. Allah ya tabbatar da shi.
Kira da ya kai musamman ga masu ruwa da tsaki a wannan yanki da su koyi da wannan bawan Allah.
To alhamdulillah, daman dai yawancin manyan gangami Allah ya taimake mu suna da haɗin kai. Kuma Allah ya taimake mu suna ƙoƙarin su ga sun taimaka mutane. A ƙaramar hukumar Garki muna da yayu, iyayen mu irin su Alhaji Ibidi suna abubuwan abin arziki, irin shi Alhaji Rabi'u, dukansu kowannen su yana wannan. Amma muna fatan Allah sa na ƙasa da mu da yayin mu da wanda suke sama, Ubangiji Allah sa su koyi da su da suke wannan abin arziki, Allah ba su iko su ci gaba da yi. Allah saka da alkhairi.
Sunana Abdu Ila Mutu,
Ɗan majalisar dokoki wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar Garki a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa.
To ranka daɗe, ya kake da alaƙa da wannan bawan Allah ne ake karrama shi a yau?
To alhamdulillah, ba ni da alaƙa ta jini da Alhaji Rabi'u Muntari Garki, sai dai alaƙa ta soyayya. Ita kuma ta faru ne saboda sakamakon irin abubuwan da yake na alkhairi ga mutane a garin Garki da ƙauyukan Garki da kuma dukkanin ƙaramar hukumar Garki ba ɗaya. Wannan ita ce ta haɗa mu alaƙa da shi, ba don kuma ba ni kai ke kenan ne ke magana. Lokacin da na fito takara ya ba ni gudunmawa 100% ta ɓangarori da dama. Don haka nake alfahari da shi a cikin harkokina na siyasa.
To wani kira za ka musamman ga su kansu masu hannu da shuni da suke wannan yanki wannan bawan Allah?
To ina kira ga iyayenmu da suke wannan ƙaramar hukuma wanda Allah ya sarrafa wa harkoki na rayuwa, suke da arziki a kasuwa da gwamnati da matakai daban-daban, su yi koyi da Alhaji Rabi'u Muntari irin abubuwan da yake yi na alkhairi a ƙaramar hukumar Garki. Wannan ta sa kullum Rabi'u gaba yake ci, duk inda ya je aiki sai zai ci gaba. Yanzu haka kai ga ƙololuwa, ya je aiki a matakin gwamnatin tarayya, ya samu ƙarin girma. Muna masa fatan alkhairi a dukkan harkokinsa na rayuwa nan gaba.
Sunana Right Honorable QS Haruna Ali Ɗanjati, Tahir Dutse, kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Miga, kuma shugaban majalisar dokoki na jihar Jigawa. Na zo wurin nan don na taya ɗan uwanmu, amininmu, wato Alhaji Rabi'u Muntari Garki, wannan murnar karrama da al'ummar garin Dosso suka mar. To kamar yadda ake magana, duk wanda ya yi alkhairi to ya kamata a nuna mar rawa na alkhairin, domin zai sake ba shi ƙarfin gwiwa ya ƙara wani. Muna fatan Allah ya saka mana da alkhairi. Kuma gwamnatin jihar Jigawa dama a ƙarƙashin Malam Umar Namadi ɗan Motsi tana neman irin wannan zikakuran mutanen masu taimaka al'umma domin rage mata irin nauye-nauyen da yake kanta. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah ya saka wa kowa da alkhairi, wanda ya suka zo Allah ne shi wajen. Bayan haka ina roƙon masu hannu da shuni su ci gaba da irin wannan ɗaukar nauyin mutane, ɗalibai su yi karatu da kuma marasa aiki yi su ba su aikin yi, wanda suke da sana'a a taimake su a ba su jari. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske mu samu zaman lafiya a ƙasarmu da dai dukkan wasu al'amura na ci gaban rayuwa. Ina fatan yadda ya yi wannan al'amari Allah ya ƙara kama riƙe da hannayensa, ya ƙara ba shi damar yin abubuwa na alkhairi a wannan ba ma ƙaramar hukumar Garki ba, a faɗin jihar Jigawa da ma Najeriya ba.
Sunana Sanusi Sayyadi Ringim, Bardan Ringim, Hakimin Dogo.
Ranka daɗe, wani irin farin ciki za ka musamman
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ya ta tabbata ga sarki Allah mai kowa mai komai. Alhamdulillahi, wannan rana rana ce ta farin ciki ba gare ni ba ni kaɗai. Rana ce ta farin ciki ga al'umma ta ta garin Dogo. Rana ce ta farin ciki ga al'umma ta garin Garki. Haka zalika rana ce ta farin ciki ga dukkanin wanda ya zo wannan wuri daga kowane ɓangare na jihar Jigawa. Muna wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan
Allah ya riƙe da
namijin duniya, gwarzo namijin duniya wanda Allah Ubangiji ya hore wa taimakon al'umma irin wannan. A koda yaushe ina jin labarin ka irin abubuwan da ma'aikata suke zuwa suke gaya min cewar irin taimakon da suke samu a wurin wannan bawan Allah. To kuma sai kuma gashi Allah ya kawo wannan rana da za mu mutane suka mata suka taru domin su karrama shi, su nuna farin cikinsu ga irin wannan abubuwa na alkhairi da yake wa jama'a. Alhamdulillahi, ina fara alfahari da wannan rana sosai sosai matuƙa gaske.
A wannan yanki naka?
Eh, ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah, wannan abu da wannan taro da aka yi ya nuna
Zama cika
Da su sauran mutane masu hannu da shi na wannan yanki namu domin su ga irin abubuwan da yi wa wannan bawan Allah. Wannan kamar ƙwarin gwiwa ne ya kamata mutane su domin su darasi ne a gurin su, domin su ga cewar irin karrama shi da aka yi wannan kamar zaburarwa ce a gare su domin su ma su ɗau irin wannan halayya ta wannan bawan Allah. Don haka ina ƙara zaburar da su akan cewa wannan izina ce a gare su, domin wanda baya yi shi ma ya yi yunkura ya fara. Domin irin wannan wata ran ta sauka dama ce, shi ya sauka da kan wannan kujera wani ya samu ya hau. To idan Allah ya bai irin wannan abun ba ya sauka, wani kuma ya hau bai shi irin wannan taro zai yi irin da na sani a kan irin idan Allah ya sa shi ma ya samu ya yi taimaka jama'a irin yadda ake wa. To wannan kamar izina ce akan irin wannan.
Alhamdulillah, a sunana Gambo Mu'azu Garki, a ɗan uwa ne ga Alhaji Rabi Muktar, wato shi Alhaji Muktari a ƙane ne ga Alhaji Mu'azu Zubairu, wanda dukkanin mahaifansu shine Malam Zubairu Garki. Na.
To ga shi al'ummar wannan yanki sun karrama shi duba da irin abubuwa da yake na alkhairi. Wani ƙarin haske za ka yi?
To ƙarin haske da nake da shi a zuciyata ko da yaushe shine a wannan wani al'amari ne wanda sai da hankali ne yake iya gane ma'anar wannan taron. Shi wannan taro babban al'amari ne mu a gurin mu. Ya ƙunshi abubuwa da yawa, ya ƙunshi wani abu na ƙulla zumunci tsakanin mutanen Garki da mutanen Doko, musamman mutanen Doko waɗanda muke zaune da su shekara da shekaru. A mun yi abubuwa da su da yawa na harkoki na zamantakewa, na siyasa, na ƴan uwantaka, amma wannan al'amarin ya bunƙasa dangantakar fiye da kima. Sai mai hankali ne yake iya gane cewa ga abin da wannan al'amari yake nufi. A wannan al'amari na sada zumunci ne a takaicensa. An sada zumunci babban al'amari wanda yake cike da abubuwa da yawa. To ina jan hankali da jama'a cewa a har ko da yaushe shi ɗan adam ajizi ne. Mutum tara yake bai cika goma ba. Alhaji Rabi mutum ne mai yi, yana taimakawa 'yan uwa da mutane da sauransu. Ya kamata mutane su iya gane cewa dukkanin wannan zuciya ce ta fatan yayi. Muna son mutane su koya daga gare shi su zamanto su ma suna iya yi. Kuma ake masa hurumi, ake masa uzuri akan wasu al'amari wanda shi ma ba lallai ba ne ya iya yi. Ɗan adam ne shi irin kowa, amma yanzu abin da yayi da abin da muke fatan yayi, muna yanke ƙauna cewa mutumin nan ba shi da iyaka fatan alheri ga jama'a. Ina da godiya ta musamman ga mutanen garin Doko. Wannan al'amari mutanen garin Doko ina ƙoƙarin in nuna cewa sun yi wani jajirtaccen al'amari wanda mai hankali ne kaɗai zai koma gida ya zauna ya yi tunanin cewa wannan abu wani abu ne wanda ya sada danƙon zumunci na dogon lamari, dogon lokaci wanda ba shi da iyaka. Muna fatan wannan abin zai zama silsilar haɗuwar mu baki ɗaya, mu samu ci gaba da ƴan uwa da abokan arziki da dukkan al'umma baki ɗaya na ƙaramar hukumar. Allah ya sa albarka. Muna godiya a madadin ɗan uwansa mu na ciki, muna ƙara godiya ga mutanen da ƴan uwanmu da dukkanin sauran mutane da suka cikin wannan al'amari. Allah ya musu albarka, Allah ya sa kowa kuma gidansa lafiya.
Sunana Alhaji Rabi'u Muktar Garki. Matsayina kuma a ofis ni ne general manager mai kula da taskar kuɗin TCN na ƙasa gabaki ɗaya.
Ranka daɗe, wani farin ciki kake da shi musamman wannan rana?
Wallahi farin cikin ba zai misaltu ba. Ba zan iya faɗa irin wannan farin cikin ba. Da na roƙe su kada su yi wannan abu, wallahi nace su ci gaba da yi mana addu'a. Su ci gaba da yi mana addu'a, su ci gaba da yi mana addu'a. Sai suka ce dole. To kuma bayan na zo nan kuma da kuma kafin in zo nan, sai na tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahsana minkum bil ma'ruf fa kafi'uhu, ko man sana'a minkum bil ma'ruf fa kafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'una lahu fad'u lahu, man qala jazakallahu khairan faqad balaga fi salat. Manzon Allah yana cewa duk wanda ya zo muku da abin alkhairi, ya ce to ku yabe shi. Idan ba ku da abin da za ku yabe shi, ya ce ku yi masa addu'a. Yace wanda ya ce Allah ya saka ma da alheri, to ya kai matuƙa a cikin yin addu'a. Kula da doron wannan hadisi, sai na haƙura na ce to su zo su yi wannan karramawa. To da na ga yadda nake ma tsammanin ta sai ta wuce nan, domin mun so mu yi ta iyaka nan gida ne. To amma gashi babanmu ma ya zo, shugaban kakakin majalisa na Jigawa, ka yarda Dutse kuma yardar don Allah, domin yardar mutane ita ce yardar Allah. Shi yasa aka Allah ya yarda da shi, sai mutanen Dutse suka yarda da shi, mu ma kuma aminansa muka yarda da shi. To gaskiya muna farin ciki.
Ganin irin ɗimbin taron mutanen da ba za su masu ba, kowa yana faɗa aikin alheri da kai, ba ma so a faɗa, to amma sun faɗa, mun san ba mu muka sa su faɗa ba, mala'iku ne Allah ya sa su suka faɗa a sama, suka sa mutanen ƙasa kuma suke faɗa da izinin Ubangiji. Muna roƙon Allah a ranar tashin alƙiyama a yi mana karama irin wannan, a shigar da mu aljanna, da mu da iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu da aminanmu irin su Fika da gwamnan Jigawa da irin su Audu Hila da duk aminanmu na cikin garin Garki da doron duniya. Allah ya shigar da mu aljanna. Da ƴan jarida da kuka zo, Allah ya muku albarka a duniya. In kun tashi tafiya, Allah ya tafi da ku cikin aminci da kuma shigar da ku aljanna.
Za a ci gaba da ayyukan alkhairi.
Ai wannan kamar an ƙara maka ƙarfi ne, dama dai ba shi ne ƙara ma ƙarfin ba, saboda abin da kullum muke kallo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum man ahsa minkum, mafi kyawun alherin ku a cikin ku shine wanda yake amfanar da ku. To tun da mu dama a cikin musulunci aka haife mu, kuma musulunci ya tarbiyyantar da mu taimakon al'umma, kuma Allah ya buɗe ƙirjin mu cikin taimakonsa, ya sa mana mu taimaki al'ummar, kuma ya ba mu dama na taimako. Domin ko kana da niyyar taimako, idan Allah bai baka dama ba, bai yassare maka ba, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. To wannan godiya ta je ga Ubangiji ne subhanahu wataala da ya yassare mana, ya ba mu dama a cikin mutane kalila. Mun gode masa, mun gode masa, muna roƙon ya ƙara mana dama. Kuma ya ce mana la in shakartum la azidannakum, in kuka gode zan ƙara. To billahi lazi ina tsammanin ƙari daga wajen Ubangiji.
Daga ƙarshe, wani kira za ka musamman ga masu hannu da shuni ganin cewa sun yi koyi da irin abubuwan da kai?
Muna kira ga masu hannu da shuni da masu mulki da duk wanda yake da dama iyaka damarsa, domin taimako ba na masu hannu da shuni ba ne. Duk kowa a iyaka matsayinsa yana iya yin abin da zai taimaki al'umma. To muna kira ga kowa a iyaka daidai matsayinsa da Allah ya bashi. In kai malami ne, to ka taimaka na malanta. In kai mai sana'a ne, ka koyar da mutane sana'a. In mai kuɗi ne, ka ba su jari. In mai mulki ne, ka ga za ka taimake su, ka shigo da su cikin gwamnati, a ba su aiki, a ƙarfafe su, ko da shawara, ko da kuɗi, ko da komai ma ana iya ƙarfafa mutane. To muna roƙon duk sauran 'yan uwa Allah sa su yi aiki irin namu. Muna roƙon Allah ya fito da wayanda suka fi mu taimako a ƙasan su shafe ma aikin alheri, domin mu ci kamashin su na aikin alherin da muka yi, mu ma Allah ba mu kamashin.